Mutum yawaita sadaka. Sadaka maganin musiba. Wallahi mu riƙe sadaka. Wallahi mu riƙo da sadaka mala. Idan kai riƙo da sadaka, wa ma anfaqtum min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlam. Kuma daɗi na da sadaka, idan ka ba da ko kika ba da, sai Allah zai riɓanya maku. Shi Allah ba zai zalunce ku ba. Duk lokacin da ka ciyar daga abin da Allah subhanahu wataala ya arzuta ka da shi, fa huwa yukhlifuhu, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka ciyar daga wani abu, Ubangiji yana mai riɓanya muku. Wa antum la tuzlamun. Ku Allah bai zalunta ku. Ba za ka ciyar ba, ba a riɓanyawa ba. Kuna gane wannan karatu? Duk lokacin da ka ba da wani abu naka, sai Allah ya riɓanya maka. Ashe idan kana neman dukiyarka ta ƙaru, to ka riƙo da sadaka, ka riƙo da ciyarwa. Idan ka riƙo da wannan, bi ƙudratillahi ta'ala, to koyo shi dukiyarka za ta zamanto tana mai yin gaba. To wannan yana daga cikin abubuwa wanda ya kamata a ce mun yi riƙo da su. In kai riko da wannan, to wallahi ta'ala labudda mutum zai ta ganin taimakon Allah, zai ta ganin cin nasara, zai ta ganin.